Jama'a barkanku da warhaka daga nan London, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga BBC. Za ku ga rahoto game da tashin hankalin da aka yi a titunan birnin Legas bayan rahotanni sun ce jami'an tsaro sun kashe mutum 20. Me zaɓen shugaban ƙasar Amurka ke nufi ga 'yan gudun hijirar da ke fatan shiga ƙasar? Za mu ga wani iyali 'yan Somaliya da Amurka ta hana su shiga cikin ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Watch ta ce ta sami sahihiyar shaida kuma mai tada hankali da ke nuna cewar jami'an tsaron Najeriya sun kashe mutane da suka shiga cikin zanga-zangar lumana a daren jiya a birnin Legas. Makonni 4 kenan yanzu ana ka kwashe ana zanga-zangar ta lumana, wato ta nuna ƙin jinin cin zarafin 'yan sanda a faɗin ƙasar. An dai sanya dokar hana fita har sai abin da hali ya yi a yankuna da dama na ƙasar da suka haɗa da Legas. Ga Aishatu Musa da fasar rahoton Mayeni Jones daga birnin na Legas.
Ana cikin halin rudu a birnin Legas. An ƙona gine-gine a faɗin garin kuma an yi taho mu gama jehi-jehi. Wannan ne ya tada hankulan jama'a da janyo Allah wadai. Sojoji sun yi harbi kan masu zanga-zangar da ba sa ɗauke da makamai a birni mafi girma a Najeriya.
What happened here on Tuesday night has
Abin da ya faru a nan a daren Talata ya girgiza 'yan Najeriya matuƙa. Ba wannan ne karan farko da aka zargi sojoji da harbin masu zanga-zangar da basu ji basu gani ba. To amma ganin cewa lamarin ya faru a nan, hakan ya ƙara rura wutar rikicin.
Situation.
Zanga-zangar da aka soma don kokawa da rashin imanin 'yan sanda ta rikide ta koma kiraye-kirayen neman sauyi da neman magance rashin daidaito.
We the poor, we are suffering.
Mu talakawa muke shan wahala, ba ma iya cin abinci sau uku a yini. Don me suka aiko sojoji domin su lahanta mu, alhali mun kiyaye doka?
If they can't put this nation in order.
Idan ba za su iya gyara ƙasar nan ba, to sauka su ba matasa wuri. Muna buƙatar al'amura su kyautatu a wannan ƙasa.
Ya kamata su gyara tattalin arzikinmu, su kuma saurari koke-kokenmu. Ba ma son 'yan sanda su ci gaba da musgunawa 'yan Najeriya.
Wannan zanga-zangar ta samo asali ne a kafofin sada zumunta. Fiye da rabin al'ummar Najeriya 'yan ƙasa da shekara 24 ne. An watsa abubuwan da suka faru a daren jiya kai tsaye a intanet.
I would say Nigerian government.
Ina gaya wa gwamnatin Najeriya cewa tana ba duniya kunya saboda tana kashe jama'arta, tana tura sojoji kan tituna don su hallaka masu zanga-zangar da ba su ɗauki da makamai waɗanda ke neman haƙoƙinsu. Wannan bai kyautu ba.
Najeriya ta yi fama da mulkin kama karya a kusan rabin shekarun da ta kwashe a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Abubuwan da suka faru ran Talata sun tuna wa 'yan ƙasar da yawa da zamanin baƙin mulkin soja. To amma sun ƙudiri aniyar cewa ba za a koma gidan jiya ba.
To ɗazu ministan al'amuran 'yan sanda a Najeriya Muhammad Maigari Dingyadi ya musanta zargin cewa 'yan sanda na amfani da ƙarfi wajen tunkarar masu zanga-zangar lumana ta EndSARS. Ya ce ga alama wasu ɓata gari ne suke yin aika-aikar. Amma ya roƙi masu zanga-zangar na ainihi da su yi haƙuri su koma gida yayin da gwamnati ke ƙoƙarin biyan buƙatun nasu. Ga abin da ya shaidawa wakilinmu Isa Khalid Abuja.
Abin da gwamnati take yi, ana nan ana kira ga waɗannan matasa 'yan Najeriya cewa su fahimci abubuwan da suke gudana. Su sun fito da manufa ta gari, amma wasu ɓara gurbi sun shigo ciki suna son su ɓata sha'anin, su kawo abubuwa, su kunna wuta, su kashe mutane, su kuma fasa kayan gwamnati. Waɗannan abubuwa suke faruwa, su ba sun yi su da wannan manufar ba, amma wasu ɓara gurbi sun shigo ciki suna son su ɓata tsarin da su suka fito da su. Kuma shi yasa muka sa jama'a da shugabanni a ƙasar nan a yi kira ga waɗannan matasa wanda suke suna da manufa ta ƙwarai su fahimci wannan manufar tasu. Wasu suna nan suna son su wuce makiɗi da rawa su kawo ɓata tsarin nasu. Saboda haka su yi la'akari da su, kuma su kula da su, su fito su tsaya, su koma gidajensu su jira waɗannan buƙatun da suka kawo dai Gwamnati ta ji su, kuma gwamnati ta yi alƙawalin za ta kula da su kuma za ta ainar da su ba da daɗewa ba. Kuma in ce ma har an fara ainar da mahiyan waɗannan buƙatu da suka gabatar.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata kotun ƙasashen duniya ta amince a wuce da Felicien Kabuga, fitaccen wanda ake zargi da kisan kare dangin Rwanda, zuwa ƙasar Netherlands domin ya ci gaba da fuskantar shari'a. 'Yan sandan Faransa ne suka tsare Mr. Kabugan a watan Mayu, shekaru 26 bayan kisan kiyashin. Wani sabon rahoto kuwa ya ce annobar corona da kuma injina masu sarrafa kansu sun haifar da wani yanayi wanda nan zuwa shekarar 2025 injina ne za su rinka gudanar da rabin gabaki ɗaya aikace-aikacen da mutane ke yi. Rahoton na taron ƙasashen duniya akan tattalin arziki ya yi gargaɗin cewa injina za su maye gurbin ayyuka miliyan 89 da mutane ke yi a cikin shekaru 5. 'Yan gudun hijirar Somaliya da ke fatan shiga Amurka na bin abubuwan da ke faruwa game da takarar shugabancin Amurka sau da kafa, suna kuma sane da cewa makomarsu ta dogara ne akan kowa zai ci zaɓen Amurkar. Shugaba Trump dai ya haramta wa 'yan gudun hijirar da ake musu kallon sun fito ne daga ƙasashe masu haɗari daga shiga cikin ƙasar tun shekaru 4 da suka gabata, da suka haɗa kuma da Somaliya. Wakilin BBC Ferdinand Omondi ya sake ziyartar wani iyali da lamarin ya shafa wanda ke zaune a sansanin Dadaab na ƙasar Kenya. Ga kuma Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahotonsa.
Shekaru 2 da suka wuce na haɗu da Hassan Nur a cikin takaici a sansanin 'yan gudun hijira na Dadaab. Bayan ya sami izinin mafaka a Amurka, ya sayi tikitin jirgin sama. To amma kafin ya tashi, shugaba Trump ya fitar da wani jerin sunayen ƙasashen da aka haramta 'yan ƙasarsu zuwa Amurka. Daga cikinsu kuwa akwai Somalia. Matakin ya tilasta wa Hassan da iyalinsa komawa sansanin 'yan gudun hijirar.
Since that time, our life is just becoming more hard and hard because of hardships in the refugee camp, because of
Tun daga wancan lokacin rayuwarmu ta ƙara ƙunci saboda wahalar da ake sha a wannan sansanin 'yan gudun hijirar, don ba mu da wani kyakkyawan fata na samun wani mazauni.
we don't have any expectation to get any other resettlement.
An ɗauki shekaru 6 kafin a amince da buƙatar ƙaurar Hassan zuwa Amurka. A kowane lokaci a Dadaab akwai ɗaruruwan masu jiran a kwashe su. Fatan Hassan na samun daidaituwar rayuwa ya dogara ne ga ƙasar da ta karɓe shi, sannan kuma ta ƙi shi.
America has already said we are not going first of all to receive you in our country.
Tuni Amurka ta ce ba za ta karɓe mu ba, babu wata hukuma ko wata ƙasa da ke nuna alamun za su ba mu wani matsuguni.
There is no any other agency. There is no any which is just giving us.
Kusan 'yan gudun hijira 250,000 ne ke zama a Dadaab. Galibinsu suna tserewa rashin tsaro ne a Somalia. Yayin da ƙasashe da yawa suke rage karɓar 'yan gudun hijira, gwamnatocin Kenya da Somalia na ƙarfafa 'yan Somaliyar gwiwa kan su koma gida. To amma hakan ba wani zaɓi ne na gari ba, saboda barazana da ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta Al-Shabaab ke ci gaba da yi. Hare-hare na ci gaba a birane da ƙauyuka. Shekaru 3 kawai da suka wuce, wani mummunan tashin bam ya halaka mutane fiye da 500 a lokacin da wani bam a babbar mota ya fashe a Mogadishu. Ƙari akan haka shine hare-haren da jiragen Amurka marasa matuƙa ke kaiwa kan shugabannin Al-Shabaab. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty ta bayyana damuwa akan fararen hular da ake kashewa sakamakon waɗannan hare-hare na Amurka. Iyalai kamar na Hassan na bin diddigin zaɓen Amurka sau da kafa, to amma maganganu game da zuwan 'yan gudun hijira Amurka da ke fitowa daga shugaba Trump ba su sauya ba.
Biden zai mayar da Minnesota sansanin 'yan gudun hijira, ya kuma faɗi haka, ƙarin 'yan gudun hijira da ninki 700 za su zo daga wuraren da suka fi haɗari a duniya, ciki har da Yemen da Siriya da kuma ƙasar da kuka fi so, wato Somalia.
Joe Biden ya yi alkawarin farfado da shirin sake tsugunar da 'yan gudun hijira wanda gwamnatin Trump ta dakatar.
Another new president is,
Idan wani shugaban ya hau karagar mulki, zan so na sake gabatar da buƙatata.
I would like to make another my application.
Wannan sansanin 'yan gudun hijira ya kasance gidan Hassan na shekaru fiye da 30. Yanzu da yake ya tsufa, fatansa shine ga 'ya'yansa biyar, waɗanda babban su mai shekara 14, sun samu ingantaccen ilimi, sannan sun tashi a cikin yanayi mai kyau fiye da wanda shi ya tashi a ciki.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ibrahim Mijin Yau ne yanzu ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.